Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Yunfik zu sa'atin min sa'atihi, mawadaci ya riƙe iyalinsa, ya musu infaki gwargwadon wadatarsa. Idan abin da za ta iya karyawa da shi shayi da biredi ne da kwai a wadatarka, Allah ce shi zaka bata. Wa man qudira alaihi rizquhu, wadda kuma aka tauye arzikinsa, ya zan ba mai samu ba ne, falyunfik mimma atahu Allah, shi ma yayi infaki ma iyalansa gwargwadon samunsa. Ina jama'a mun fahimta? Amma a ce maka mutum yana da filaye biyar a can, a'a yana da menene a can, a'a yana da wani fili ma a bayan gari, yana da kaza, ka ga matarsa sai ta yi sanda wa zaninta, ba zai rabu da wahala ba. Dukiyar Allah ba zai taɓa barin shemora ba, ba zai bar shemora ba. Duk abin da za ka zauna da iyalinka na kyautatawa, in wadatanka ya kai ka kyautata mata, ka kyautata mata. Idan babu, ka dinga mata kalmomi masu kyau. Ce mata, wacce kin ga irin yadda yanayin rayuwa ya zo mana, ta hanyar haƙuri da jajircewa za mu ci wannan jaraba, kuma muna fatar wadata bayan haka insha Allah. Kuma duk ran da Allah ya buɗa mun na samu wadata, abu na farko da zan yi, zan kai ki Maka, in miki kaza, in miki kaza. Malam, ita mace ko baka da sisi, in ka iya soyayya za ku zauna lafiya. Ko baka da sisi, mace in ka iya soyayya za ku zauna lafiya. To kai ba kuɗi ba, kai ba zama a gida ba, kai ba magana mai daɗi ba, ya za a yi a zaman lafiya a gida? Yau ba za ka fita ba ne ka ce in je ina, ga kinan in je ina. To ko ba ku da na karyawa za ku zauna lafiya. Haka ne Allah ya ce fa imsakun bi ma'ruf, a riƙe su da kyautatawa, aw tafriqun aw tasrihun bi ihsan. Idan kuma za a rabu, to a rabu a mutunci. Ba mun yi misalin rabu a mutunci ba? Kar bayan kun rabu da matarka ka bi ta kai ta mata yarfin wani abun sirrinta ne a rayuwa. To haka galibin mutanen musu, idan an rabu da mace, ko ina ya zauna ya ce ai na rabu da ita, ka ai wannan mata ai na yi haƙuri. Eh, shikenan abubuwan da suka yi ta faruwa a tsakaninsu wadda masu sirri ne na zamantakewa ya yi ta taɗi, wai shi yana so sai ya gamsar da duniya shi ne mai gaskiya, ita ce mara gaskiya. Iya duk inda ka ji mutum na wannan maganar, so yake ya nuna ma wadda yake magana da shi matar ba ta ƙwarai ba ce, shi ne na ƙwarai. To ita ma duk inda ta shiga haka za ta je ta yi ta mishi. To wannan ai ya zama ba rayuwa ta musulunci ake ba. Jama'a mun fahimta?